'Yan wasa fiye da 40 ne za su iya ƙauracewa gasar Firimiya ta Ingila don wakiltar ƙasashensu na Afirka a gasar AFCON da za a yi a Morocco daga 21 ga Disamba zuwa 18 ga Janairun 2026. Aƙalla ƙungiyoyi 16 ne cikin 20 na gasar Firimiya za su yi rashin zaratan 'yan wasan da za su baƙunci Morocco don kare mutuncin ƙasashensu a gasar ta AFCON, wadda ita ce mafi alfarma a fagen ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka. Zuwa yanzu dai ba duka ƙasashen ne suka fitar da jerin 'yan wasan da za su wakilce su a AFCON ba, kafin a san ainihin yawan 'yan wasan da za su bar Firimiya. Amma ga jerin ƙungiyoyi da kuma 'yan wasan da za su iya rasawa. Sunderland ita ce za ta fi kowa rasa zunzurutun 'yan wasa har bakwai. Akwai Bertrand Traore da zai buga wa Burkina Faso, sai Arthur Masuaku da Noah Sadiki na Congo DRC, sai Simon Adingra na Ivory Coast da Shamsuddin Talbi na Morocco da Reinildo na Mozambique da Habib Diarra na Senegal. 'Yan wasa biyar ne za su bar Wolves su je wakiltar ƙasashensu, wato Tolu Arokodare na Najeriya da Emmanuel Agbado na Ivory Coast da Jackson Tchatchoua na Kamaru, sai Marshall Munetsi da kuma Tawanda Chirewa 'yan Zimbabwe. Crystal Palace za ta iya rasa Christantus Uche da zai jone da tawagar Super Eagles ta Najeriya, sai Ismaila Sarr na Senegal da Cheick Doucoure na Mali da kuma Chadi Riad na Morocco. Ita ma Nottingham Forest za ta iya rasa Ola Aina da Taiwo Awoniyi na Najeriya da Ibrahim Sangare da kuma Willy Boly na Ivory Coast. Manchester United ta kwanda shirin rasa Bryan Mbeumo na Kamaru da Amad Diallo na Ivory Coast da kuma Noussair Mazraoui na Morocco. 'Yan wasan Najeriya uku, Alex Iwobi, Calvin Bassey da Samuel Chukwueze, za su bar Fulham zuwa Morocco. Tawagar Congo DRC za ta ɗauke Axel Tuanzebe daga Burnley. Afirka ta Kudu za ta ɗauke Lyle Foster, yayin da Tunisia za ta ɗauke Hannibal Mejbri. Tawagar Senegal za ta kwashe Iliman Ndiaye da Idrissa Gueye daga Everton, sannan Morocco za ta kira Adam Aznou don buga gasar. Umar Marmoush zai bar Manchester City don komawa Masar, sai Riyad Al-Nuri ya jone da tawagar ƙasarsa Algeria. Brentford za ta rasa Frank Onyeka ɗan Najeriya da kuma Dango Ouattara ɗan Burkina Faso. Yves Bissouma na Mali da Pape Matar Sarr na Senegal za su bar Tottenham Hotspur. West Ham United za ta rasa Aaron Wan-Bissaka na Congo DRC da El Hadji Malick Diop na Senegal. Ƙungiyoyi masu rasa 'yan wasa ɗaiɗai su ne Liverpool da za ta rasa Mohamed Salah na Masar, sai kuma Evann Guessand na Ivory Coast zai bar Aston Villa. Brighton and Hove Albion za ta rasa Carlos Baleba na Kamaru, sai kuma Bournemouth za ta rasa Amin Adli na Morocco. Kenan jimillar ƙungiyoyin gasar Premier League su 16 ne za su rasa 'yan wasan Afirka yayin gasar ta AFCON, inda ƙungiyoyi huɗu kacal su ne za su iya tsira, wato Arsenal, Chelsea, Leeds United, sai kuma Newcastle United wadda ɗan wasanta guda Yoane Wissa ya gaza samun gayyata daga kocin Congo DRC. Rashin zaratan 'yan wasan na tsawon wata guda zai tilasta wa kociyoyin ƙungiyoyin da abin ya shafa su sake lale a tawagoginsu don cike giɓin da tafiyar 'yan wasan Afirka zuwa gasar AFCON zai bari.